Dama dai yankin Damarin karamar hukumar Birnin Gwari na fama da hare-haren 'yan bindiga tun tsawon lokaci. Sai dai wasu al'ummar garin sun ce duk lokacin da 'yan ƙungiyar Ansaru suka je garin, 'yan bindigan ba sa samun sukunin satar mutane da dukiyar al'ummar yankin baki ɗaya. Wasu mazauna garin Damarin dai sun shaida wa Muryar Amurka cewa a daren Litinin ɗin wannan makon ma sai da ƙungiyar Ansarun ta kashe 'yan bindiga guda biyar.
A Damari a jiya an fito misalin sallan mangaruba, wannan ɓarai suka fito sai suka yi gama da 'yan Ansarin.
A garin suke zama su 'yan Ansarin koko sukan zo ne dai?
A sukan zo, ba a garin suke zama ba.
Amma an wani ne ya kira su ya gaya musu?
A an dai haɗu ne, faɗa ne tsakaninsu, saboda in sun gansu za su harbe su, su ma su harbe su. To lalle Allah ya ba 'yan Ansarin nan sa'a, sun kashe 'yan bindiga biyar.
Su kuma 'yan Ansarin nawa aka kashe?
A 'yan Ansarin ba a kashe ko guda ba.
To abin da ke faruwa a Damari, su wa'annan 'yan bindiga su ne ke matsa mana. Su wa'annan 'yan Ansar sai dai ran da suka zo in suka haɗe da su, to shine akwai faɗa tsakaninsu. Waɗanda suke tsakaninsu kuma, saboda su wa'annan Fulanin ba su da amana, ba su da wani wurin da za su zo su yi saye saye sai Damari. Kuma Damarin nan suke cutarwa, su ɗauki mutane, wani bin ma su kashe, kuma ba wai nesa suke ba, wasu an san iyayensu ma. Damari yanzu matsayin da ake kamar ba hannun gwamnati muke ba, ba jami'in tsaro ko guda, hassara kan ma akwai sanda gaba ɗaya sai da suka bar Damari.
Masana harkokin tsaro irin su Manjo Hashin Kwamitaya dai na ganin cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa game da wannan batu. Musamman ma dai ganin karɓo da 'yan ƙungiyar Ansarun suke ga al'ummar yankin Birnin Gwarin, da ya ce wannan kuma yana da hatsari.
Wato a yanda abubuwa dai suke faruwa, irin wannan fada ta 'yan Ansaru da wayannan 'yan bindiga a wannan ɓangare, al'amari ne wanda yake in ba hukumomi sun yi ƙoƙari sun ɗau mataki na gaggawa ba, zai zamanto su wannan gari sun miƙa wuya ne ga 'yan Ansaru ɗin, tunda sun zamanto suna taimaka musu wurin ba su tsaron da ya kamata a ce hukumomin gwamnatin Najeriya ne ta ba su wannan dama ko ta yi musu wannan gata, amma kamar ta gaza. A ƙarshe biyayyansu za ta kasance ne ga wa'annan 'yan Ansaru, tunda sun nuna suna tare da jama'an nan, kuma manufarsu da aƙidarsu da suke so su yada, mutanen nan za su yi saurin karɓanta, tunda sun nuna suna tare da su, sun damu da lafiyarsu, sun damu da tsaronsu, su ba da rayukansu domin kare su. Barin wa'annan mutane su zamanto su ne gatan wa'annan mutane gaskiya yana da matsala, kuma abin zai riƙa faɗaɗa ne yana yawaita, wanda daga ƙarshe shawo kan shi sai kuma abin da hali yayi.
Labarin bayyanar 'ya'yan ƙungiyar Ansaru a wasu yankunan jihar Kaduna dai ya daɗe da yaɗuwa. Sai dai kuma kwamishinan tsaro da harkokin cikin gidan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce gwamnati tana aiki tukuru domin ganin ta magance dukkanin matsalar tsaro a jihar baki ɗaya.
Lalle akwai aiki babba a gaba, amma dai sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ai ma mun nuna muku wanda kun gan a zahirance, kun gan irin gwagwarmaya wadda dakaru suke yi da kuma safa da marwa wadda suke yi a dazuka ɗin nan. Muna nan muna duk iya abin da ya kamata a yi, kuma insha Allah za a ci gaba da wannan aikin.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.